Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Wata matashiya ta fusata, ta fito ta baje su Dr. Idris Jalo Jalingo, Baffa Hotoro da sauran dai malaman da suke irin wannan ra'ayi nasu na faɗan maganganu game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda wannan matashiya ta fusata ta yi musu wankin babban bargo, ta yi musu raga-raga akan fusatar da sai saboda an taɓa mata iyayen masoyinta wanda ta fi so fiye da kowa a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan matashiya ta yi kira da babban murya zuwa ga shugabanni da gwamnatoci akan lallai su fito fa su ɗau mataki akan masu yin irin wa'annan maganganu game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce wannan matashiya ta yi wannan maganganu tare da ragargaza ga masu yin taɓa janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To, yau ba sallama na zo in yi ba, kuma sannan ba wai na zo ne in ba da shawara ba. Abin da ake yi, magana ta domin Allah, ba za a taɓa ganin daidai da ci gaba ba a rayuwar duniya. Wai to idan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, to ku a tunaninku iyayen waye za su shiga aljanna? Idan har iyayen Annabi ba su da alfarmar shiga aljanna, to uban wane ne yake da alfarmar shiga aljanna? Kar fa ku manta, mai rabon aljannar shine ɗansu. Idan suka so sai su ce Allah ya shafe aljannar kuma ta wallahi ba wanda zai shige ta. Wai babu shugabanni ne a ƙasar nan? Idan babu, mu za mu fito wallahi mu tanka. Haba, haba, janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ji mu shiru mu kwanta mu bacci lafiya. Dan Allah, dan Annabi, kai ba ma roƙon ku nake ba, duk wanda yake kishin iyayen Annabi, yake kishin manzon Allah, yake san Annabi ruhan wa qalban wa jasadan, dan Allah dan Annabi a taya ni yin sharing da comment, kowa ya gani, mu ga munafukan Annabi, mu ga masoyan Annabi na gaske. Dan darajar manzon Allah, ni buri na saƙon nan ya je kunnen shugabanninmu. Wallahi tallahi ni na shirya ba da raina fansa akan iyayen Annabi Muhammad. Abin da ake yi ya isa, ya isa, ya yi yawa. Yau a taɓa kaza, gobe a ce kaza, abin ya tsallake kawunan mutane ya koma kan iyayen Annabi. Ni dan Allah dan Annabi ku taimaka min, ku min sharing, ku min comment dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai kishin iyayen manzon Allah ya taimaka ya min wannan alfarmar. Ni abin ya je kan shugabannin ƙasar mu dan zatin Allah, in ba ɗau mataki ba mu za mu fito mu tanka, mu ga uban da zai yi magana. Wallahi wallahi idan ba a ɗauki mataki akan wa'annan mutanen ba ko ba za a taɓa ganin daidai a duniya ba, ba kuma za a taɓa ci gaba ba wallahi. Manzon Allah ya nuna mana Allah, ya nuna mana yadda ake bautar Allah, ya nuna mana yadda za mu fitar da kanmu daga cikin damuwa, amma da wannan za a saka masa? Ko kai ne ko ni ce, ko ke ce aka taɓa iyayenki sai inda ƙarfinki ya ƙare, amma iyayen wanda aka yi duniya da lahira dan shi su ake cewa suna wuta? To wai idan iyayen Annabi suna wuta, uban waye zai shiga aljannar? Wallahi kaɗan aka fara gani, masifa an dinga ganin ta kenan. Daga yau har yau mutanen na nuna samawati wal ardi an ta ganin bala'i da masifa. In dai za a ci gaba da taɓa janibin manzon Allah, wallahi Allah ba zai ƙyale kowa ba wallahi, da ƙarami da yaro da babba, kowa sai Allah ya taɓa shi. A ce shugabanni ku ji sannan ku gani, amma ku toshe kunnuwanku, tsoron su kuke ji? Wallahi idan shugabanni ba su ɗauki mataki akan wannan ba, mu za mu fito, ko a kashe mu ko kuma mu mu kashe. Abin da ake yi ya isa, ya yi yawa. Taɓa janibin gidan Annabi ya isa ka. An taɓa 'ya'yansa, an taɓa jikokinsa, yanzu abin ya kai ya wuce, ya wuce, ya koma kan iyayensa. Haba, wannan wata iriyar masifa ce. Da kanmu mu muke kirawo wa kanmu bala'i fa. A taɓa.
Annabi, a taɓa iyayen Annabi, amma mi shiru, mi shiru, mu danne, mu kasa tankawa, tsoron su muke ji. Malamai ne su ko munafukai? Wallahi duk wanda ya ƙara faɗa, kai ba ma wanda ya ƙara faɗa ba, mu ne nan za mu tanka, za mu tanka. Mu ƴan gamu kashenin Annabi ne wallahi. Idan magana kuma ake ta malinta, mu a mu da jahilcin mu ya kashe mu, ba ma buƙatar kowane malami. Mu a mu da jahilcin mu ya kashe mu. In jahilci bai kashe mu ba, to aibata iyayen Annabi zai kashe mu kuma ya dawwamar da mu a cikin wuta. In dai za a ji ai shiru a danne, an san gaskiya, wasu tsinannu fasikai zindiƙai matsiyatan malamai 'yan jahannama, 'yan ƙasan jahannama, tsinannu za su dinga fitowa su kai iyayen Annabi wuta, a ji ai shiru. To wallahi tallahi sanin su bai amfana musu komai ba. A gaya musu ni ce nan Hawwa'u ni na faɗa. Idan sun so kar su banni na kwana a duniya, idan aljannar ta uban baban mutum ce. Dan me cin uwarku tsinannu mutsiyata, ku kuna da yaƙinin shiga aljanna? Mukullin aljannar a hannun ɗanta?
To wata matashiya kenan a yayin da ta fusata ta ɗimauce ta fito ta ragargaji masu yin maganganun da bai dace ba ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan an ji yacce wannan matashiya ta fito ta kira daga babban murya ga shugabanni da gwamnatocin ƙasar Najeriya akan lalle fa ya kamata su fito su ɗau mataki akan masu yin wannan maganganu game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan abubuwa yana faruwa amma shugabanni sun ja baki sun yi shiru. Ya kamata su fito su yi wa abin da ya dace, su yi wa Annabi hidima, su nuna su cewa su masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Inda a ce mulkinsu aka taɓa ko wani abu nasu na mulki aka taɓa, da yanzu da ba za su yadda ba, za su fito kowaye su ɗau mataki a kansa. Amma yanzu a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ana taɓa iyayensa, an ja baki an yi shiru. To an ji dai yacce wannan matashiya ta fito ta fusata ta yi maganganu. To Allah Ubangiji ya sa shugabanni su ji wannan koke nata kuma su ƙoƙari ɗaukan matakin daƙile wannan abubuwa da yake faruwa a kan shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.